To alhamdulillah. Haka aka yi?
Haka aka yi ya shehu.
Masha Allah.
Ai alhamdulillah kana ustazu ba ƙaramin nasara ba ne. Ka sami 'yar shila.
Na'am.
Bi ma'ana a adana yaran nan wato ainihin sun san salo-salo na soyayya za su firgita maka lissafi. Su hautsina ka ka kasa wato ainihin gane ma a wani makani kake.
Na'am.
Bi ma'ana baka ma gane ina kake ba.
Eh. Na'am.
Yaran nan akwai salo fa.
To alhamdulillah.
Na'am.
Yanzu na goyi baya.
Na'am.
Ka sami 'yar shila ta shilla ka a lilan ƙauna. Lilo da dariya danya.
Allahu akbar.
Na'am.
Ya shehu.
Wallahi.
Zan sake zabura.
Na'am.
Ka sake zabura ni fa.
Wallahi Allah aka je lililo da dariya danya.
Zan koma. Sai an ji ni. Assalamu alaikum.
Eh, lililo da dariya danya.
Da dariya danya. Na'am.
Na'am, abila ka alai. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
To, an dawo ba ga amarya ba kenan. Tashin hankali gobarar gemu. A, Ustaz. Barka da dawowa. An dawo lafiya? Ƙoƙarin kiran waya ke yi kenan. To ma ai ba lallai ta shiga ba. Sai a ta fama. Haba Ustaz, ina taimaka barka da dawowa kana ta ƙoƙarin kiran waya. Ina sa ka ne?
Assalamu alaikum.
Allah wuci zuciyarka, ba ni na karzo man ba ko ratayin ma ba a bani ba. Saboda an dawo ba a samu dalan Angela ba yau a gida ake ta hawa ana kumbura ana sauka. Can za ku ƙare ni dai ba ruwa na. Waɗanda babu ruwanka daɗin kallo gare shi, bari in koma ciki dawo maganan ka na je na fito.
Ruki, Ruki, ina magana kina ki ajiye wayar ki saurare ni. Ban fa gane ba. Na ga kina neman ki zurma akan maganar ustaz. Ni ba haka nace ki ba. Ina magana kina ɗaga waya?
To Umma, dan Allah dan Annabi, me zan ce miki bayan duk abin da nake yi ɗin nan ke kika sani? Duk fa abin da kika kafa na yi fa, iya abin da fa kika sani nake yi. Me nake yi wanda ba ke kika sani ba? Ni fa pretending ma fa nake yi akan ina son mutumin nan saboda baya raina. Ba irin tsarin mijin da nake so ba ne. Amma Umma, saboda ke in ta kwanta da kai ina na mai soyayya da kulawa, amma Umma duk da haka sai kin mun complain. Haba dan Allah.
Rufe min baki, zancen ki akwai ƙarya a ciki. Nema kike ki zarme.
To idan ban jawo shi jikina na mai kulawa ba, to ya za a iya yarda da ni? Ya za a iya yarda cewa ina son shi har ki samu abin da kike so din?
Abubuwan da nace ki akwai abubuwan da kike ƙari a cikin su. Ni ba haka nace ki ba. Ciya ne ki ɗan yi haka ki yi haka. Mu dan samu yadda muke so. Amma na ga kina neman ki zurma. To garin zurmawa ki bari in gaya miki aure ba zai fiye ustaz ba. Ɗabi'ar ku ba ɗaya ba, halayyar ku ba iri ɗaya ba, mu'amalar ku ba iri ɗaya ba. Na fi kowa sanin wace ce ke. Ko aure kuka yi, bari in gaya miki ba za ki haura sati a gidan ustaz ba zai sake ki. Saboda ba irin ɗabi'a ku iri ɗaya ba. Gara ma tun wuri ki kama kanki. Ki nema ma kanki mafita, ki tafi can ki nemi mijinki, amma ban da ustaz.
Mommy, kada ki manta fa ni mace ce, shi ma kuma ɗa namiji ne. Zan iya canza ustaz idan da son shi nake. Zan aure shi kuma in canja shi kuma in mai da shi irin kalar mijin da nake son aura. Kuma ya zauna ya bi irin tsarukan da nake so. Kawai dai mommy, dan dai kai Allah ya riga ya sa ma dai bana son shi ne. Amma mommy, da kin sha kallo.
Ruki, ki ce min kawai kina son ustaz. To bari ki ji, ban kawo ki gidan don ki auri ustaz ba. Kawo ki na yi don ki ɗaura hanya. Idan kika saita hanyar sai ki kaɗa, sai ki banni in ci gaba da abin da ya kawo ni. Idan na gama saitawa sai in saito abuna.
Amma ba kawo ki ne cikin ca ne ki zo ki auri ustaz ba. Balle kina gan irin oh san shi kike yi. To baki isa ba, ba aure tsakaninki da ustaz. Har abada babu. Eh? To baki isa ba. Bari kuma in gaya miki. Kar ki sake ki gaya ustaz wata magana. Baki isa ba. Kar ki sake, kar in ji kar in gani.
Ko yaushe za a dawo a cikin gidan nan? Kawai ɗaya Allah. Matan aure wai ta fita tun da wuri har yanzu mijinta ya dawo bai same ta ba. Au, dakata. Angela. Me kika sha? Me yake damun ki? Haka kika fita? Gantali tsabar koko, sai yanzu aka dawo.
To.
Wallahi shi yasa aka ce tsintacciyar mage ba ta mage.
What do you mean? Me kike nufi?
In dai kin ji ba sai kin gane ba. Yanzu ke da hankalinki da tunaninki ki kalla kayan da kika fita da su. Ai wani baki sa kaya a jikinki ba. Ko kunya ba kya ji?
Kin ga, dan Allah ki kiyaye ni, bana so. Bana so ki daina min shishigi. Ba ruwanki da ni. Ki kama hanyar gaban ki, in kama hanyar gaba ta, bana son wani shishigi a cikin lamarina. Kina ji ko?
Dole in kare wa ustaz mutuncinsa don ba za ki rinka fita a cikin gidan nan haka ba a ce daga gidan ustaz kika fito ba. Saboda haka zan kare hakkin shi.
Ke ce ki kare hakkin mijinki? In kin iya kare hakkin mijinki, me yasa baki kare hakkin mijinki ba har ya kai ya kawo miki kishi a cikin gidanki? To ki kiyaye ni, baki ajiye ni ba. Ustaz shi ya ajiye ni, shi yake da right ya gaya mu ko ma menene, amma ba ke ba. Kin gane ai. Yawwa.
Ba ruwana a ciki, to ni ce da ruwana a ciki saboda kin san an ce uwar gida ran gida. Ke bari ki ji, ni fa da a ce saki ya halatta a hannuna yake, wallahi da na sake ki tuntuni ma da kin ƙara wuta.
To ai daɗin abun kin ce da saki a hannun keke. To sakin ba a hannun keke ba, sai ki bari wanda sakin yana nan a hannun nasa ya zo ya sake ni ko ya gaya min duk wata magana da ya ga dama, amma ba ke ba.
Amma zan iya sawa ai waje da ke.
Allah, kin isa?
Har na yi yawa ma ko kina so a gwada?
To dan Allah in ya zo kar ki fasa. Kar ki fasa, ki gaya mishi ya sake ni.
Ke dai kin san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ya kamata abun ya zamo an yi na ɗaya an yi na biyu. Kin gani idan aka yi abu kin gani ake ba wa dama sannan ke a baki hagu. Ke kin san me ake ba hagu? Hagu fa ko abinci ba a iya ci da shi fa.
Nonsense. Kin zo kin ishe da ƙananan surutanki, gulma kawai. If no be amebo yanzu me zai fito da ke ki zo ki tare ni kina magana?
Ke ki kalli kayan da kika sa.
Ke kin ajiye ni? Baki ajiye ni ba. Kina zama ke ma zaman ustaz kike, ni ma zaman ustaz nake.
Kin san me yasa ba?
In ma na fita ban ga ustaz ba. Let for me. Ba damuwar ki ba ne ba. You have to be careful. Mind your own business.
Kin san
Mind your own business.
dan Allah ki kalli kayan jikinki, ba za ki sa kayan da zai rufe miki sutura ba, ya rufe mutuncinki, kina matsayin ƴa mace sai ki fita haka.
To ai ko da miniskirt. Yo ko miniskirt na sa na fita da shi. Ustaz shi ya ganni, a inda ya ganni ya auro ni ya kawo nan gidan. So baki da right ki ce wani irin kaya zan sa a cikin gidan nan fita da shi. Ina da right in sa kowane irin kaya in fita da shi.
Amma dai a yanzu dai in ya ganki da wannan kayan wallahi.
Gyara jare ni da Allah ki baki da right da har ma za ki zo ki buɗe bakin kina mun magana. Ki bar shi wanda ya ajiye ne mun magana. Kuma da su ya ganni ba za ki canza mun su ba, ko shi ma bai isa ya canza mun su ba. Nonsense.
Can dai za a yanka. Tubur tubur ana ta tafiya. Oh, ikon Allah. Wai duniya. Gari banban Allah ɗaya. Ko tsoro ma ba ta ci.
Ba yadda ban yi da kai ba, kuma kai ka ɗauki shawara fa, kar ka ba su su yi aikin nan, ka ce ka yadda. Amma yanzu daga bisani kuma sai ka zo kai wato ainihin ka canza, ka ƙyale su. To yanzu gashi na an samu matsala ai. Abin da nake gaya maka kenan ai.
A Shehu, abin da ya faru, ni da kai muka yi shawara akan haka kuma na amince. Har muka yi batu na cewar wato ainihin kaga za a riƙa ba su kuɗi ko ba haka ba? Shi ma daga baya ka soke wannan lamiri kuma duk aka yadda.
Na'am.
To amma da ita wato ainihin Angela ta riƙe mana wasu bayanai, sai na gane cewar in ɗan bata damar koyaya, so da ta gaya mini wasu hujjoji da nake ganin cewa babu mishkila idan na bata dama da sharuɗa da komai. To amma abin takaici, ya wato ainihin zan fita na dawo bayan na san ƙa'ida na lokuta na tashi daga aiki, kuma zuwan tarar wato ainihin bata gida, ta tafi sanda ta ga dama. Sannan ga wasu wato ainihin maganganu da take biya take ɗan gaggaya mini, ina tsintar wasu, ina ajiye wasu, ina tsintar wasu. Ba fa zai yi ba fa a ce dukkaninsu fa Gaba ɗaya su zamto ba wai gaskiya ba ne gaba ɗaya.
To ai ka gani yanzu ka ga dole ka bari a kar a barta wato ainihin ta ci gaba da abin nan saboda gudun waswasi. Ka gani saboda almuwaswisu ya taraka alwaswasata min qalbihi. Shi mai yawan waswasi aka ce ya bar wato ainihin wannan waswasin a cikin zuciyarsa. In dai kana yawan waswasi to akwai matsala ai. Za a samu mushkila sosai. Za a samu wato ainihin wani abu a kwakwalwarka za ka ringa waswasin cewa anya ba kaza ne yake faruwa ba, anya ba kaza ne yake yiwuwa. Ai ka gane?
Ba dama insha Allah ina ganin haka za a yi shehu.
Na'am.
Bi iznillah.
Eh.
Akwai matsala.
Dole a bar wannan waswasin fa.
Za a bar shi.
Ya taraka waswasata min qalbika daga cikin zuciyarka ka bai wannan waswasin daga zuciyarka. In kana yi kuma to akwai matsala. Eh. Za a shiga wato ainihin wani burji daban.
Gaskiya ne.
Ai an gane.
Na fahimta.
To shikenan.
Alhamdulillah.
Shukran.
Jazakumullahu khairan.
Insha Allah.
Ke kina ina? A'a, dakata dakata.
Malama da ke nake zaka.
Tsaya a gurin. Ina za ki je? Ina kike nufin za ki shiga? Au, abun naki ya wuce ƙofar ɗaki ya wuce falo kina harin ɗaki na? To me za ki je ki ma a ɗaki na kuma?
Ai yau ni ba da fushi na zo ba kuma ba da faɗa na zo ba. Duk na riga na gano ki a cikin gidan nan. Duk wasu abubuwan da kike kulle kulle ne kawai naki na munafurcin ki so kike ki yadda zaki ki kore ni a gidan mijina in bar miki da gidan nan. Kuma baki isa ba. Kin ganni yadda na zo gidan ustaz wannan gidan da kike gani zama daram a cikin sa. Baki isa ki kore ni in fita ba. Duk munafurcin ki da kulle kulle ki sai dai ki bani. Kin dai ji na faɗa miki. Na zo ne in gaya miki kenan. Yanzu na daina biye ki. Hankali na ya zo cikin jikina. Na daina biye ki. Duk abin da zaki sai dai ki ba zan kula ki ba. Dan so kike ki kore ni a cikin gidan nan ni kuma yadda na shigo ba fita a cikin gidan nan zama daram dam.
Kin gama?
Na gama.
Ta ƙara wuta. Kai! Ikon Allah. A lalle ta ga guri. A wannan ta ga guri. Ko kin gano ni duk abin da zan yi ba za ki fita ba. To wallahi bari ki ji. Idan baki fita ta daɗi ba ai ko sai kin fita ta wahala a cikin gidan nan. Domin gidan ustaz ni ce matar ustaz. Shi ma ce ni ce farin cikin sa, ni ce hasken cikin gidan nan don haka zan ci gaba da kasancewa haske a cikin gidansa. Banda ke sai kin fita ko ta wahala ko ta tsiya tsiya sai na fita da ke. Ai kin san wata bai san wata ba.
Me kike nufi ne na ganki da jaka?
Tafiya zan yi, ci gaba da tafiya zan yi.
Ai tafiya zaki yi? To yayi kyau. Ki je ki.
Mummy duk abin da kika kawo ni in yi a cikin gidan nan shi nake miki. Duk abin da kike so ina miki. Yi kaza, yi kaza, Rukayya kaza, Ruki kaza, kaza kaza. Mummy yi ni nake amma ba na burge ki. Kwata kwata ba na burge ki akan ustaz ɗin nan kin rufe idan ki ba kya ganin daidai na sai ba daidai ne ba. Na kasa gane wani irin hanya zan bi in miki daidai. Shi yasa kawai na kwamace kawai gara in bar wannan lissafin nakin da kun kama gabana ni ma.
Ki kiyaye ne kar ki kuskura ki ga ustaz magana. Ai da kin ce ustaz ya miki lokal ko? To bari ki ji nan da kike gani na ni nan da nake matsayin mahaifiyarki.
Assalamu alaikum.
Zan iya auren ustaz kuma zan da ustaz lafiya.
Mummy ustaz ɗin?
Eh ƙwarai kuwa.
Ɗan cikin ki ne fa mommy, ɗan ƙawarki ne fa mommy, kin haife shi fa ɗan ƙawarki ne shi fa zaki aura?
Haramun ne?
Na gano mommy, shi yasa duk abin da aka yi sai ki ce min ki dinga bi a hankali kar ki kuskure ki zarme a soyayya shi saboda kina da planning. Ashe mommy da wannan abin zaki closing din planning din naki? Ashe da wannan abin zaki rufe babin naki mommy, daman san shi kike auren shi zaki?
To ai ke kika ce baki so. Ai guntun gatarin kaji ya fasa duka bani. Ai ni ustaz ya mun daidai. Ni shine daidai ni. Daidai ni ya mun.
Tabbi to ai barin ga miki ko ni barin ga miki ba zan yi auren ustaz ba. Ko ni umman ba zan aure ustaz ba saboda ustaz ya min local, ya zama local, ba zan iya auren shi ba wallahi bare ke.
Ito ai ina son shi haka. Kuma koyo ustaz sai ya ji ya gani zan daura auren nan abu zan daura aure.
Allah na gode maka Allah na mutu na dawo. Momi dan cikin ki dan kawar ki momi kuma wai hanni fa na yi soyayya da shi ba. Kuma ƙarshe ki aure shi? Ba ma damuwa momi ki yi abin da kike so. Abin da kike so na wannan zaki iya yi ni bai dame ni ba. Ni ma gaba zan ci gaba da tafiya zan je ni ma kuma in yi abin da nake ji shi ne daidai kuma gaskiya mun ba ki shiga rayuwata ba.
Ai na barki ki je ki duk abin da kike so. Amma za ki sha mamaki. In dai Usai sai ya ji ya gani aure ya tabbata. To da izinin Allah za ki tada ni a ɗakin Usai na matsayin matarsa.
Allah ya bada
Sannan kuma ina so ki gane kuma ki shaida ni dai da kafata ba zan bi ki ba. Da kanki za ki ka kanki.
Momi ɗan cikin ki ne fa, momi ɗan cikin ki ne fa, ɗan ƙawar ki ne fa, momi wannan ba daidai ba ne ba fa.
Ke dai karɓar baki san duniya ba. Ai babu haramci a ciki. Sai ai auren a zauna lafiya. Me ne a ciki? Cabɗi.
Tabɗi jan Allah, na je na dawo. Momi, a'a to akwai matsala.
Ai ni idan Ustaz taimaken ya ce zai auren, ai ya taimaki rayuwa na, wallahi asiri na ya lulluɓa. Sai in zauna lafiya, duk abin da yake so zan masa. Me ne a ciki?
Momi ki ya abin da kike ji.
Wariya mara waye. Sai ga ki nan a hanya. Ke wannan in har ki gama rayuwar ki baki aure miji irin Ustaz ba, haka zaki gama. Wannan ai shine.
Assalamu alaikum.
Ustaz.
Ustaz, Ustaz, ya kai ka tsaya ka shigo mana.
Ustaz, san da zuwa.
Yawa.
Ina so zan magana da kai, na ga za ka shiga nan.
Ustaz,
Ba damuwa ba ne, ina da buƙata wato ainihin zan shiga zan yi sallama da ita za mu gaisa. Shari'a ta bani damar haka. In ga wato ainihin lafiyar iyalina kafin na zaburo in tafi gurinki.
To amma Ustaz, ka san ranar girki na ne yau, me yasa za ka shiga ɗakin ta?
Ustaz, Idan ke tare girkin wa ki tafi yawon gararan ba?
Please, dan Allah ki mun shiru. Ya ina magana da mijina ki zo kina samun baki shigo ɗakin ki?
Ƙwarai da gaske dole in tattare mijina in tarere shi in zo in bashi ruwan sha ya ci abinci ya huta.
A ya isa a dakata mini. Ina da wato ainihin hurumi na in shiga ko ina ɓangaren iyalina. Na dawo yanzu. Ke kike da girki? Bi ma'ana zan shiga mu gaisa da uwar gida, za mu yi wato ainihin sallama kafin in tafi gurinki kuma dama akwai tamu da ke. Na'am.
Ustaz ka kalle ta fa, a haka fa ta fita fa, a haka fa ta fita.
Haka?
Wallahi a haka ta fita kuma yanzu ko minti 5 ba ta yi da dawowa ba.
Wato kina nufin da ne miki bayani haka kika fitar mini tinki?
Dama Ustaz ya
Al'ummar wato ainihin suna ta ganin wato ainihin sagarab tinki haka?
Ustaz, me kake nufi? Dama akwai wani kayan da nake sawa ne more than that?
Kin ga kana jin abin da take faɗa wai a gaban ka take cewa ba ta da wani kayan da za ta sa tana matsayin matarka.
Amma mun yi da ke? Ya isa.
Ki mun shiru, ba na son shishigi.
Koya ni. Ba batun in miki shi Ustaz ni fa dole in kare maka hakkin ka
Ya isa.
Idan ina magana da mijina ki daina samun baki.
zagi. Mijinki ko miji bunnan Ustaz ai duk
Ba da ta ɗiya. Ba fa ina nufin a mini hayaniya ba fa.
Na ce ki daina mun shishigi.
ba batun hayaniya ba ne ba, magana ta gaskiya ne Ustaz.
Na ce ki mini shiru. Ba na son haka fa.
Fa wannan wani irin abu ne?
Ki kare haƙƙi ne me? To amma Ustaz, ai yau ranar girki na ne, me yasa ita in ranar girkin ta ne ba ta so a shigo ɓangaren
Hana ki.
Da haka
Kin san ranar girkin ki ne me yasa
wata?
shikenan.
kika
To zan fita, zan bar ku.
Kin ga idan zaki ce ba cewa zaki yi Ustaz I'm sorry ba. Ustaz dan Allah kai haƙuri Ustaz, haka ake ba da haƙuri.
Dan Allah da Annabi rufe mun baki.
Ke ko idan baki iya ba biyayya ake a koya wa mutum.
Ni fa zuwa gaba ɗaya.
Ki bar miji ne mun magana ba ke zaki mun magana ba.
Ustaz ka shigo.
Ku gididdiba kanku zan fita. Ba zan iya zama da ku ba a haka.
Kin gani ko? Kin ga abin da kika gani. Kin gani na. Ni
Kin ga wallahi wallahi ki kiyaye ni, ba na so.
ai ki a kiyaye ki. Ni na zama kamar wakiliyar shi ce, ni wakiliyar Ustaz ce.
Akan wani dalili? Wakiliya?
Tsaya zan yi.
To ki bar Ustaz da ya kawo ni ya ajiye ni yayi maganan da bakinsa amma ba ke ba.
Ba zan bar shi ba. Idan magana da bakin shi ne, ina kika bar shi yayi magana? Mutum daga shigowa kin hana shi nutsuwa ya huta a cikin gidansa kin sa ya zabura ya fita.
Wai shi ranar girkin ki ne? What is wrong with you? Me yake damun ki?
Idan ba ranar girki na ba ne ba me yasa baki nutsu ba kika zauna guri guda?
Kin ga you have to be careful, ki kiyaye ni.
Ba zan kiyaye ki ba, ba zan kiyaye ki ba, me za ki iya yi mu?
Ki kiyaye ni. Ba na son abin da kike yi.
Zan shiga in fito fa.
Haka kawai kin sa kin kora mun miji yau ranar girki na.
Bar mun bakin ƙofa na, bar mun bakin ƙofa na.
Ni in bar bakin ƙofa, wani bakin ƙofa?
Bakin ƙofa na.
Ai idan kin ga na bar bakin ƙofar nan sai Ustaz ya dawo na shiga daki da shi.
Ai zan shiga in fito fa.
Ki shiga ki fito.
Kin fa san me zan yi fa?
Idan kika shiga kika fito ki zo ki dake.
Kin fa san me zan yi fa?
In kika shiga ɗakin kika fito ki zo ki dake.
Ai ni kin san. Ai ni kin san ba duka ba zagi, amma dai kin san me zan yi.
You know say you no fit beat me now. I go beat you like say I dey pound pounded yam.
Kin fa iya laushi fa, kin fa iya laushi fa.
You know.
Wato kaga matan nan naka giggiwarsu ta yi yawa. Idan ba ƙara auren nan kai ba, to ba za su kansu ba zai daina rawa ba.
Tabbas na fuskanci cewa kansu yana gilu-gilu kuma dama suka samu.
Eh,
Waccan shawara taka na fa karɓe ta 100%.
na'am,
Kuma ni ma na tafi sari'an ina da buƙatar wato ainihin na ƙara saboda in samu ɗumani na gidana.
na'am,
Amma abin da ya faru shine wato ainihin ƙoƙari da ake ta yi a haɗa ni da 'yar shila, sai na lura da cewa mahaifiyar yarinyar nan fa da ta zo gida wato ainihin ummana ita ce fa take da buƙata ta ba fa 'yarta ba.
na'am. Ba wai ‘yar shila ba ce dama?
Ka ganta kuwa daushe ne cikakke babba gandamemiya.
A'a, ka ce an samu wato ainihin ziyada.
Na'am.
To ita ce ta cuso kai kenan.
Na'am.
Take son ta aure ka.
Tana ta mini wasu alamu na kasa fahimta. In na ji wato ainihin gaida mahaifiyata sai ta riƙa fito mini tinki. Ina wato ainihin kau da kai. Ashe tana mini wani abu ne da tura suke cewa show me.
Eh, ana mini showing ne a ce.
Na'am.
Na'am. Tana ta mini bayyana mana wasu abubuwa. To daga bisani dai na fuskanci wato ainihin inda alƙiblarta ta dosa.
To yadda za ka yi sai ka tafi sari'an, amma da sharaɗi za ka iya.
Zan iya mana.
Za ka iya.
Zan iya.
Daushen.
Da ƙwarinta fa.
Ka san kuma babban goro sai magogin ƙarfe.
Wannan gaskiya ne shi.
Eh, saboda haka to ka tafi ka je ka same ta, ka gane?
Na'am.
Sari'an ka tafi ka je a auren.
Zan je fa, saboda ko dan ta yi mini maganin waɗannan yaran, ta tsaya a tsaye gangan. Idan suka to za ta kaɗe mini su.
Gaba ɗaya.
Shi ne buƙata ta yi.
Eh.
Ta bangaje mini su. Ba sai na ce komai ba fa.
Ba samudiya ce kenan.
Da gaske.
A to ai masha Allah.
Sunan wani gari wai shi Kwanta Gora.
Eh.
Eh.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Companies.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Gaskiya abin da ake mun a gidan.
Nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jira ni.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics. Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.